Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da New Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan Second Step kashi na 14. A wannan darasi din za mu yi bayani ne akan future tense. A ƙarshen wannan darasin muna sa ran za ka san menene future tense, ka san kuma ‘ya'ya da suke ƙarƙashin future tense, ko kuma in ce future tense daban-daban da muke da su, kamar irin su future simple, future continuous, ko kuma ce participle, sannan kuma future perfect da kuma future perfect continuous. To, kafin mu je kai tsaye ga wannan darasi din, in har kana jin daɗin darussan mu har kullum, kai mana like, kai sharing lesson namu ga wasu, sannan kai commenting, sannan kai subscribing na wannan channel namu da mutum samun wasu darussa a gaba, musamman in ka buɗe notification. Sannan ga masu son shiga group namu na WhatsApp, za su yi amfani da wannan namba. Ita ce dai har kullum 081 28 14 18 16. Sai mun ganku. To, yanzu bari mu warware muku menene future tense. Kamar yadda sauran suka yi, ko kuma ce kamar yadda sauran suke, yadda muka yi a baya, future tense shi ma yana da yara guda huɗu, ko kuma in ce a ƙarƙashinsa shi ma dai yana da tenses ɗin nan guda huɗu. Kamar yadda sauran suka yi, kuma kamar yadda muka yi a baya, muka ce akwai future simple. Waɗannan su ne abun da muke gani: ga future simple, ga future continuous, ga future perfect, da kuma ga future perfect continuous. Idan kana da abin rubutu, sai in ce ka fara rubutawa yanzu, domin wannan shi ma baka buƙatan ka manta shi. Darussan da muke gaba ɗayan, har kana rubuta su, daga ƙarshe za ka ƙare da abin da za ka iya karantawa, ka iya tuno abin da ka gani ko kuma abin da ka gaya ma a cikin wannan darasi ko kuma a darussan da suka wuce din, ba tare da sai ka koma a darussan ba. To, yanzu waɗannan su ne a future tenses da muke da su. Menene ma'anan future tense tukuna? Idan muka ce future tense, muna magana akan jerin kalamai ko kuma irin kalaman da za su yi bayanin abu, ko kuma su faɗa maka wani abu na faruwa ko kuma ya kasance amma a gaba. Ma'ana wani abu yana faruwa a gaba, ko kuma misali in ce wani abu zai faru a gaba, ko kuma in ce wani abu zai kasance na faruwa amma a gaba. Ma'ana ba yanzu ba, ko anjima, ko gobe, shekara 10, shekara 20, duka dai kana magana akan a gaba, ba yanzu ba. So don haka duk wani abun da zai faru a gaba, za ka amfani da future tense ne ka faɗi wannan abu ɗin. Sannan za ka yi amfani da ko future simple ko continuous ko future perfect ko kuma future perfect continuous. Ba za ka dai tashi daga ɗaya daga cikin waɗannan ba. Daga nan kuma za ka yi bayaninka a kan wani abu da zai faru a gaba. Za su fi daɗi idan muka ba da misali, domin cin watakila a bayanin ba lallai ne ka iya fahimtar yadda abu ne ke ba. Mun zo ga misali, za ka fahimci abun yadda ya dace. Shi wannan future simple, future continuous, perfect da kuma perfect continuous, za ka fahimce su da kyau ne idan har ka tuna present tense da muka yi a baya. Mun yi bayani akan present tense, kuma in ban manta ba, har yanzu da present tense ɗin nan ne muka yi amfani har muka yi bayani akan past. To, yanzu present tense ɗin nan, in har kana riƙe da shi, shi ma zai taimaka matuƙa gurin bayani akan future tense, da mutum shi future tense yana da matuƙar kama da present tense, kawai bambancin abu kaɗan ne. To, yanzu bari mu bayani akan future simple na farko kenan. Idan aka ce future simple, ana magana akan abun da aka tsara za a yi a gaba, ko kuma abun da aka ce za a yi a gaba. Wannan future simple ɗin, domin ka fahimce shi da kyau, zan fara maka da present simple, ma'ana present simple tense na present kenan, ma'ana simple amma na present, ba na future nan ba. Idan muka yi na present ɗin, za ka ga, ko kuma ce za ka samu sauƙi sosai wurin yin wannan future simple ɗin, domin kamanceceniyan da ke tsakanin future da kuma present ɗin nan, musamman ma a wurin simple. Idan na yi jimla kamar haka, na ce I, sai na ce play, misali I play, sai in ce football. I play football. Nan na ce I play football in the evening. Wannan jimlar jimla ce da take ƙarƙashin present simple. I play football in the evening. Ma'ana ina wasan ƙwallon ƙafa da yamma.
Aiki na ne wasan ƙwallon ƙafa kullum da yamma. So wannan present simple ce, ma'ana jimlar nan present simple ce, ko kuma in ce sentence ɗin nan sentence ne ƙarƙashin present simple. Da mace in mai da wannan present simple ɗin nan ta koma future simple, abu ɗaya nake da buƙatar in ƙara a wannan wuri, shine zan sa will. Da zarar na sa will, wannan jimlar ta koma automatically, ta koma a future simple. Nan za mu ce "I will play football in the evening", ma'ana zan yi wasa da yamma, ko kuma in ce da maraice. To yanzu a fassaran menene ka ji bambanci tsakanin fassaran future simple da kuma fassaran present simple? A future simple mun ce "I will play football in the evening", fassara zan yi wasan ƙwallon ƙafa da yamma, ko kuma in ce da maraice. A past, oh sorry, a present simple kuma idan ka cire will ɗin zai zama ka ce "I play football in the evening", ma'ana ina wasan ƙwallon ƙafa kullum da yamma. To bambancin kai, wannan ya ce zai yi a future, a present kuma ya ce yana yi, ma'ana yana yin wasan ƙwallon ƙafa. Shi kuma wannan ya ce zai yi wasan ƙwallon ƙafa. Shine bambancin su. Yana yi ya nuna misali ma yana yin ma kullum, so ya nuna present simple. Zai yi kuma ya nuna future simple. Bambancin su ita ce wannan kalma ta will. Ma'ana idan muka iya sa will a nan, shikenan mun bambanta tsakanin present simple da kuma future simple. Haka kuma ko da na yi wata jimlar take cewa "I eat apples" ko kuma "I eat apple", ma'ana ina cin tuffa, ni ina cin tuffa ai, ko in ce ina cin tuffa kullum da safe, ko kuma in ce ina cin tuffa kawai. Haka ka yi jimlar take present simple. Domin cin ka gyara wannan jimlar da koma a future, kawai nan za ka sa will, sai ka ce "I will eat apple". Fassara zai tashi daga fassaran present simple a matsayin ni ina cin tuffa, ko kuma ni ma abocin cin tuffa ne, sai ya koma ga a fassaran don mun sa will ɗin nan, sai kuma fassaran a future sai ya ce zan ci tuffa. Kaga da bambanci. So in za ka yi wani abu ya nuna abun baka yi ba, yaushe za ka yi? Ka shirya za ka yi shi a gaba ne. Zuwan shi gaba ko kuma zuwa yin wannan abun da ka kai gaba ɗin ya sa ya koma future simple. So future simple bambanci shi da present simple kawai will ne. In ka iya tuna structure na present simple, kawai will ne za ka ƙara tsakanin subject ɗin da kuma V1 ɗin. Sai abu mai muhimmanci na gaba da ya kamata mu tuna shine wannan muna amfani ne da I. Bari mu gwada amfani da kamar we mu gani. Za mu iya cewa kamar we go to school. We go to school. We go to school, ma'ana makaranta muke zuwa, ko kuma muna zuwa makaranta. Zan iya zuwa in sa will a nan, sai ta koma za mu je makaranta. Ka dubi fassarar yadda ya taso daga muna zuwa makaranta zuwa kuma ya koma za mu je makaranta. Muna zuwa makaranta ya nuna kullum muna zuwa makaranta, amma yanzu muka sa will ya nuna ai ba mu ma je ko kuma ba mu ma taɓa zuwa makarantan ba, za mu fara ne a gaba, ko kuma za mu je zuwa anjima kaɗan. Duka da ya nuna dai ba a yi ba. In ya so da safe ne kuke maganan, amma za ka yi shi da rana, za ka ce zan yi wani abu a gaba dai. Haka kuma ko da a ce in ya kai minti 1 ne za ka yi abun, in ba ka yi ba za ka yi amfani da future ne. Misali zan tambaye ka, muna da jiran mutumin nan, ka kira shi mana. Ka ciro wayanka sai ka ce zan kira shi. Ma'ana ka duba, ka ciro wayanka za ka aikata yanzu ne, amma da yake baka aikata ba kana so ka gaya mutum me niyanka, shine za mu aiki da future simple. Don haka future yana magana akan abun da aka yi wa niyya, ba wai abun da aka yi ba ko aka taɓa yi ba ko kuma ake cikin yi ba, abun da aka yi wa niyan za a yi. So don haka akwai kalamai da yawa waɗanda ka sani duka na present ne, kawai ka sa musu will ɗin nan a Zai koma za a yi abun. Sai abu na gaba shine a wurin yin present simple, mun ce kamar yanzu wannan jimla ta "I will eat apple", idan ka sa he, misali muka ce I, bari mu samu shi blue. Idan ka ce I eat apple haka, I eat apple, sorry, I eat apple, a haka wannan ka ce ina cin tuffa ko kuma ni ma'abocin cin tuffa ne. To amma idan ka maida nan ya zama he, mun faɗa mun maimaita a lokacin present simple, muka ce dole ka ƙara wannan s domin shi wannan he da she da it, waɗanda a haɗe muke kiransu third person singular, suna aiki ne da V5 ne, ma'ana V1 ɗin da aka ƙara wa s. Ba sa aiki da kamar yadda su a misali I ke aiki, misali ba sa aiki a irin wannan. Sannan su kuma I ba ka saka ƙara musu s ɗin nan ba. So idan muka ce he a nan, nan dole mu ƙara s. To amma idan za ka yi amfani da future simple ne, ma'ana kana so ka juya wannan daga present simple, present simple na third person singular, kana so ka mai da shi future simple, mun sani ƙara will ake yi idan na I ɗin ne, kamar yadda muka yi wa wannan will ne kawai muka ƙara a nan sai mai da shi future simple. To shi ma wannan muna ƙara mishi, amma kuma s ɗin nan ba a barinta, ma'ana za a cire s ɗin. Me faru? Idan ka sa will, ba zai yiwu ka sa wani v ɗin saɓanin V1 ba. Duk inda kake rubutu, muddin ka tuna will ne ka sa, ka tabbata nan ko kuma V da zai biyo baya ya zama V1. Kullum haka za ka riƙe. Don haka har kullum ka tabbata in dai ka sa will, verb ko kuma V da zai biyo will ɗin nan ya kasance na V1 ne. So don haka nan ko da he ne a nan, ba zai yi ka sa s ɗin nan ba don mu riga mun sa will. Kuma haka ko da misali ka zo ka ce can ne ma, misali irin muna amfani da modal verbs, muka ce he can, misali sai mu ce he can play, ma'ana zai yi wasa. He can play, zai iya wasa. A nan in muka ce he plays misali football, ma'ana yana wasan ƙwallon ƙafa. Wannan present simple ce haka. He play football, yana wasan ƙwallon ƙafa. Idan ina so in mai da wannan jimla ta zama a wata iri daban, in sa modal verb a nan na can, misali he can play, ba zan ce he can plays ba, dole zan canza nan in mai da shi play. Wannan na yi maka misali ne. To waɗannan modal verbs ɗin da muka taɓa yi a baya, irin can, will, shall, ga sunan dai ma a nan, bari in rubuta masu. A waɗannan da kake gani, muna da will, muna da can, shall, should, would, could, may da kuma might. Waɗannan da kake gani, duk lokacin za ka yi amfani da su, ka tabbata V da ya biyo su V ne wanda ya kasance V1 har kullum. Sai in ka riƙe wannan, ka ɗan rage a wasu uncertainties ɗin daban. So don haka a nan shine dalili da ya sa idan za mu mai da wannan jimla ta koma future simple, za mu cire s ɗin da zarar mun sa a wannan will ɗin, sai mun cire s da yake nan inda yanayi na present simple. Haka kuma idan da kana yin jimla kamar haka, shi misali mu ce a bari mu ba da fili, watakila mu sa will, she cooks, misali mai haka, she cooks rice, ma'ana ita ai aikin ta girka shinkafa. Aikin ta shine girka shinkafa. Misali tana mai sai da abinci, sai aka tambaye ta me take dafawa, za ka cewa ai shi za ka ce she cooks rice, ma'ana shinkafa take girkawa. To a nan za mu je mu ce idan muna so in mun ce wannan aikin ta ne girkin shinkafa, ma'ana yau da gobe, wannan present simple ne, kullum tana aikin ta kenan, ba jiya ba, ba yau ba, gobe ba, kullum ita kawai shinkafa take girkawa. Me take sayarwa ne? Shinkafa. Ba wai ka ce me ta taɓa sayarwa ba, kuma ba ka ce a halin yanzu kam wai ita me take sayarwa yanzu, a'a. Kuma ba ka ce gobe me za ta sayar ba. Kawai ka ce matan da ke zama a can wai menene take girkawa ko kuma menene take sayarwa. Ya nuna kenan ka tambaya Wanda ya santa me take yi kullum. Sai ka aka ce maka shinkafa take girkawa. Wannan present simple kenan. Da mu ce mai da shi future simple, kawai za mu zo mu sa will ɗinmu a nan, sai mu ce she will. Misali, idan na ce she will, ina nufin za ta. Yanzu na ce za ta girka shinkafa. Da zarar na sa will ɗin nan, ka yi maza, ko kuma in ce ka je ka cire wannan s ɗin, dole ne ka cire shi, sai zama she will cook rice, ma'ana za ta girka shinkafa. Yau abin da nake faɗa shine ba a san me jiya ba, yau ba, a'a, ana tambaya akan gaba. Shine sai mu ce za ta girka shinkafa. Mun ga mun cire wannan s ɗin. So me yasa muka cire s ɗin? Don will ɗin nan ne da muka sa. Fatan mun fahimci wannan ka'ida kuma mun gane. Idan har ka gane, zan barka da assignment, ka rubuta a future simple guda 50, kuma ka riƙa mix nasu. Kafin in barka in je wurin future continuous, ka lura da wani abu. A wannan wuri za mu cire structure, ma'ana ya za a yi a gane wannan future simple ne? Na farko za mu samu subject. Idan muka samu subject, na biyu sai mu samu will. Idan muka samu will a matsayin na biyu, sai kuma mu zo mu samu V namu a V1. Idan muka samu wannan, mun riga mun samu abun da ake so domin ya zama future simple. Sai kuma abu mai muhimmancin da ya kamata ka sani shine duk lokacin da kaga wannan abun a cikin jimla, wannan ya zama future simple. Sai dai wasu lokutan za ka ga an sa wani abu a nan. Misali, a jimlar ba za ta ƙare haka. Misali, she will cook rice ɗin nan a matsayin misalinmu. Idan muka ce a she, a mu ɗauki she a nan, mu ce ai na subject ne she nan, sai mu ce a nan kuma mu sa will ɗin nan, sai mu ce ga will, sai nan mu ce cook. Misali, mu ce cook, she will cook. Wannan na riga na yi present simple. In ya so in sa rice, in ya so in sa duk abin da na sa. To a nan ba wai kullum za ka ga wannan haka, wannan haka, wannan haka, haka za su tsaya ba. A'a, za ka iya samun wani abu an sa a nan wanda zai ɗan yi gyara kaɗan a cikin jimlar. Amma kai dai ka duba a cikin jimlar, shin an samu wa'innan abubuwan da na nuna? In ka same su, shikenan, ka samu jimla wacce take a future simple. Bari mu ga menene za a iya sawa a nan. Za mu iya cewa always a nan. Abun da aka ce always ana nufin kullum. Idan na ce she will always cook rice, ma'ana kullum za ta riƙa dafa shinkafa. Ma'ana za ta riƙa dafa shinkafa kullum. Shine she will always cook rice. To wannan always ɗin nan baya cikin abun da zai nuna mana wannan abun future simple ne. Shi kawai ƙari ne. Akwai kalamai da yawa da suke shiga irin tsakanin jimloli. Misali, yanzu aka yi browsing ka ce future simple, sai ga abubuwan da yawa. Wataƙila irin waɗannan kalaman ne suka cika jimlar. Amma damuwa na ko kuma abun da zaka duba wanda zai tabbatar maka da cewa lallai kana magana ne akan future simple, ka tabbata ka samu subject ɗin, sannan ka samu will ɗin nan, sannan ka samu V1. Shi yasa na baka su a matsayin structure. Na farko muna da subject, na farko, na biyu ka samu will, sannan ka samu in ce V1. Kuma ko da a ce ba a jere suke ba, misali a ce ka zo ka samu will she a matsayin tambaya, will she cook, sai mu ce rice, wannan tambaya ne. Amma duk da haka tambaya ce ta future simple. Domacin will ɗin ya samu, kaga nan sai mu ce shikenan mun samu will. Sannan nan she ɗin ya samu a matsayin subject, sai mu ce subject ma ya samu. Sannan V1 ya samu, in muka duba nan V1, shikenan jimlar ka ta koma a matsayin future simple. To ganin mun yi waɗannan abubuwa, yanzu za mu koma ko kuma za mu je kai tsaye ga future continuous. A shi future continuous shi ma yana da irin abu kamar haka. Ma'ana bari in fara mana da future, bari in fara mana da present continuous, sai yanzu in juya mana shi kuma future simple.
Za ka ce a ƙarƙashin misali a present simple zan ce "I am reading", ma'ana ina cikin karatu. Wannan yana matsayin present simple, hakan nan present simple ne. Da mace mai da shi kuma future simple, gyara kaɗan nake buƙata in yi kawai. Zan zauna in ce I, sai in ce ga reading. A daga ganin kai ma ka san menene yake niyan cirewa. Wannan shi ke nuna abun yanzu ake yi. Am ɗin nan su ne kamar haka: akwai am, akwai are, akwai is. Waɗannan su ne suke nuna yanzu ake yin abun. To bari in cire su. In na tashi cire su, abin da zai faru shine zan sa will ne a wurin. Zan sa will. Bayan na sa will, sai in ƙara da be. Da zaran ka ga will be ɗin nan, shi kenan automatic ya kuma future continuous. Menene future continuous yake ƙoƙarin cewa? Sorry, nan ma na rubuta future simple. Abin da future continuous yake ƙoƙarin cewa, abun da zai ke faruwa a gaba, ko kuma abun da zai kasance zai ta faruwa a gaba. Misali, gobewar haka muna cikin tafiya. Gobewar haka ne muke cikin tafiyan. Idan muna cikin tafiya, zai zama yanzu haka we are walking, yanzu haka muna cikin tafiya. Amma gobe ne war haka za mu kasance muna cikin tafiyan, sai mu ce we will be walking. To a nan mun ce ina, ko kuma in ce na ce ina cikin karatu yanzu. Yanzu haka ina cikin karatu a nan haka. Idan kuma ina so in ce an jima zan kasance ina cikin karatu, zan ce I will be reading. Kamar za ka ce zan zo ƙarfe 3, sai ce a'a, kar ka zo ƙarfe 3, domin cikin ƙarfe 3 za ka same ni ina karatu. Za ka same ni ina karatu. Yadda za ka faɗa shine kawai za ka yi amfani da wannan. Za ka ce I will be reading. Idan ka ce I am reading, ina cikin karatu ne. Kada mu manta, mun yi a baya kuma muka ce I was, misali, reading, wanda yake ƙarƙashin past. Ma'ana shi yana nufin ai a lokacin da ya wuce ina cikin karatu. Ma'ana jiya ina cikin karatu sai ya zo, sai in ce I was reading yesterday when he came. Ma'ana jiya ina cikin karatu lokacin da ya zo. Nan kuma ina cikin karatu yanzu haka. Nan kuma zan kasance ina cikin karatu, ma'ana bai kasance ba. Don haka abin da ya bambanta shine am, wanda yake nufin a halin yanzu, a lokacin da ake maganan, will be kuma yana ƙoƙarin gaya mana zai kasance ne a gaba, sannan was kuma yana ƙoƙarin gaya mana abun ya faru a baya. Sannan abu mai daɗin ji shine, kada mu manta wurin cewa I was ɗin nan, za ka iya cewa we were. Misali aka ce we were, domin ka nuna muna we ɗin nan da yawa ne, sai mu ce we were reading. Misali, in ka ce we were reading, ya nuna kuna da yawa kenan. Haka kuma a wurin wannan am ɗin nan, don I ne ya sa na sa am. Da a ce he ne, zan sa is. Misalin ce he is reading. Da a ce she ne, zan sa is. Idan you ne, zan sa are. Idan they ne, zan sa are. Misali, kamar in ce they are reading, sannan in ce she is reading idan is ne. To kaga kenan ana samun bamban, ana samun canji daga am, are da is. To amma a wurin na future, mana na cewa za a yi a gaba, will be ɗin nan shine zai yi wa I, zai yi wa you, he, she, they, har ma da it, duka da will be din za ka yi amfani. Don haka yanzu zan baka jimloli waɗanda suka kasance na future. Kawai zan ce maka he, zan ce will be coming, ma'ana in ce coming haka, za su kasance suna zuwa, ma'ana za su kasance suna zuwa kamar wani lokaci. Misali, sai ka ce haba, da yamma war haka ai za su kasance suna cikin zuwa. So zan ce they will be coming tomorrow by tomorrow evening, ma'ana da yamma ko za su riga zuwa. Haka idan they ne, zan karasa da will be. Will be ɗin nan shine zai nuna mana fa muna magana akan abin da zai kasance gobe ne, ma'ana abin da ake cikin aikatawa amma na gobe. Misali, they will be writing, za su kasance suna rubutu. Fatan ka gane wannan, ba sai na cika ka da examples da yawa ba. Ka je ka nemo guda 50 na a future continuous. Daga nan kuma automatically abin zai zauna a kanka.
Tun da yanzu mun gane wannan, bari mu dubi menene structure, ma'ana menene ake bukata a tabbata an gani a cikin future continuous. Na farko, ka tabbata akwai subject. Muna da subject ne na farko. Subject ɗin nan muka ce zai iya zama I, zai zama you, zai zama she, zai zama Amina, zai zama duk ma wanda ka sa, sunan mutum, sunan gida, Abuja, ba inda ba za ka sa ba, ko Najeriya. To in ka sa subject, na biyu ka tabbata ka sa will be ɗin nan. Ka sa will be wa kowa, in he ne will be, in they ne will be, kowa ma will be, in dai kana nufin future continuous tense. So will be, sai ka zo ka ƙarasa da V4. Muna ce muku V4 ne dalili da V4 shine a cikin misalanmu muka sawa mai ing. A wasu za ka ga an ce V5 ne, so sai ka yi amfani da wanda in V4 ne ka samu, kai dai ka tabbata mai ing nan da kake nufi. In V4 ne, in ma V5, dama su kamar yadda muka faɗa a baya suna iya canzawa. So wannan shine in ce structure na future simple tense, sorry, future continuous tense. Abu na gaba da za mu koya shine za mu koyi future perfect tense. A future perfect tense muna amfani ne da ko kuma muna ƙoƙarin cewa abun ya ƙare gobe. Idan muka duba jimloli da muka yi a baya na present perfect da kuma past perfect, mun ce abun ya ƙare ne. Misali, idan na ce "I have written a letter", ma'ana na gama rubuta letter. Have kenan, ma'ana na kammala. Haka da muka ce na past perfect, muka ce misali I have finished writing the letter, ma'ana na kammala rubuta saƙon. So duka dai ana nufi an gama. To a future ma ana so, ko kuma za ka so ka ce ka gama wani abu a gaba, ko kuma ma'ana za ka kasance ka gama wani abu a gaba. Ya yake a misali da mutum fahimta da kyau? Sai mu ce gobe in ka zo za ka samu na gama rubuta wasiƙar. In dai ka zo gobe ƙarfe 10, za ka samu na gama rubuta wasiƙar. Ka gani? In dai ka zo gobe, ko kuma misali jibin idan ka zo, in dai baka zo da wuri ba, za ka samu na tafi. Cewa da kai na tafin nan ai ba na yanzu ba ne, ma'ana sai in goben ne ya zo za a samu ka tafin da yardan Allah misali. To a nan za mu fara ne da present perfect, sai mu zo mu ƙarasa. Present perfect jimla ne, ko kuma in ce jimloli ne suke gaya mana abun da aka kammala, kamar in ce "I have written the test", ma'ana na rubuta jarabawar, ko kuma na yi jarabawar, shine "I have written the test". So abun da zai faru a nan, wannan yana matsayin a present perfect tense ne. Domacin in mai da shi ya koma future, nan ma abu kaɗan nake buƙatar na ƙara. Mutuna na rubuta jarabawar ne na ce a nan, ma'ana na kammala rubuta jarabawar kenan yanzu. Domacin have, in ban manta ba, mun yi bayani akan structure na wannan present perfect. Muka ce ka tabbata ka ga have a cikin jimlarka, sannan kuma ka tabbata ka ga V3 a cikin jimlarka. Waɗannan su ne dole idan kana so jimlarka ta zama a perfect, musamman na present. A perfect wadda ya kasance na past kuma, muka ce maimakon have ɗin nan kawai had za ka sa a wurin, sai zama had maimakon have. To tun da mun san wannan yanzu, mun kuma iya fassara wannan jimlar a matsayin na rubuta jarabawar yanzu. Idan za mu yi da shi ya koma a future, abin da muke buƙatan yi kawai nan za mu zo mu sa will, sai mu ce "I will have written the test", ma'ana zai zama na gama rubuta jarabawar. Bai zama ba fa, zai zama na gama rubuta jarabawar. Abin da ake nufi shine a yanzu haka kwata-kwata ba a yi komai ba, amma in ya kai lokacin da muke maganan nan, zai zama na gama rubuta jarabawar. Menene kaga na ƙara a nan? Will ne kawai na ƙara daga present simple. Ashe idan kana so ka fahimci waɗannan tenses da kyau, ka koma darasin farko, ma'ana na present, ka bi da kyau ka fahimta, waɗannan za su zama maka da sauƙi, kawai ɗan gyara ne.
Kawai will ne muka ƙara a cikin jimlar, shikenan ta koma future simple. Fassaran kuma har kullum ka tuna, in kana dealing da future, idan kana magana ne akan future, ka sa zai zama ko kuma ka ce zai kasance. To a nan za mu fassara wannan a matsayin zai zama na rubuta wasiƙar. Haka kuma duk wasu waɗanda muka yi a baya kamar irin wannan, za mu fassara su a matsayin zai zama ina zuwa ko kuma zai kasance ina zuwa. To duk lokacin da za ka fassara future tense, ko ma wanne ne, na present ɗin ne, na ma na perfect ko perfect continuous ne, ka riƙa tunawa cewa kana buƙatan ka sa zai zama ko zai kasance a farkon wannan fassarar ka ɗin. Don haka yanzu mun san menene a future simple. Ashe tunda haka ne, kawai sai mu yi jimloli waɗanda suka kasance a jimloli ne da suke present perfect. Kawai sai mu ta sa will a tsakani, sai mu komar da su future perfect tense. Don haka sai mu ce she, sai mu ce has eaten. She has eaten the food. Ma'ana ai ta cinye abincin ko kuma ta gama cin abincin, ta gama cin abincin. Wannan ta gama cin abincin yanzu kenan, ma'ana yana matsayin present perfect. Da mutum mai da shi future perfect, ka gane, kawai za mu sa a will a nan. She will to has eaten the food. Sai dai nan akwai matsala. Me yasa? Shine idan aka riga aka sa will a cikin lamari, wannan zai koma have. Kawai sai ka zo ka ce have. Don haka a nan kawai za mu zo mu sa have. Daga nan mun sa have ɗin nan, ya koma future perfect. Don haka idan kana aiki da third person singular waɗanda a present perfect nasu suna aiki ne da has, to in ka zo yin future ka tabbata babu wannan has ɗin, have ne kawai a wurin. Shine wani abu kuma da za ka ƙara riƙewa. Shi koyon Turanci, ko kuma in ce koyon komai ma, kana buƙatan ka mai da hankali sosai ka bi ƙa'idojin. Ƙa'idojin ba wani wahala ne da su ba idan ka saba da su. Idan baka saba da su ba, kowane abu zai zama maka abu da yawa, babban matsala. Don haka kai ƙoƙari ka riƙa yin exercise da muke yi, kuma kai joining WhatsApp group namu domin ka samu exercise ɗin da yawa, ka samu challenges da yawa. Da haka ne ake koya muddin kana so ka koyi Turanci mai kyau. Don haka a nan idan zan yi da he a misali, sai yanzu in ce he will have, baran ce has ba, maimakon has sai in ce he will have called me. He will have called me. Ma'ana war haka ai misali zai zama ya kira ni, ma'ana zai kasance ya kira ni. Yadda fassarar ne ke kenan. Ka tuna zai kasance ko zai zama yana cikin fassarar ka na future tenses. Wannan muna amfani da su da yawa sosai, ma'ana wurare da yawa sosai. Don haka ya zama dole ka riƙe wannan. So he will have called me. So za ka iya cewa abubuwa da yawa ta amfani da wannan he will have called me. Ma'ana idan wani abu ya faru a gaban zai kasance, ko kuma in lokacin da muke magana, idan lokacin da muke maganan ya iso, zai zama an kira ni. Kamar in ce maka he will have called me. He will have called me if he arrive. In muka ce if ma ya zama misali conditional sentences. So mu ce dai he will have called me if, sorry, zan ce he will have called me by the time he will arrive. So by the time he will arrive, he will have called me. So shine abun da ake ƙoƙarin cewa nan. So lokacin da ma'ana a lokacin da zai iso ɗin, zai zama har ya kira ni. Ma'ana zai zama ya kasance ya gama kira ni. Amma ka riƙe su dai a haka, za mu zama ƙara bayani musamman idan kana joining live lesson namu. So abin da za mu yi a gaba yanzu shine, ko kuma abin da zan ce maka, ka je ka yi jimloli ba iyaka waɗanda suke ƙarƙashin future perfect tense, ka yi ƙoƙarin karanta su da kuma fassara su. Bari in ba mu structure wanda yake na a future perfect. Na farko, ka tabbata ka sa subject.
Subject naka yakan kasance, misali, kamar yadda muke ta faɗa, sunan mutum ne, a'a, I ne, he ne, she ne. Sai ka zo ka haɗa da will. Bayan ka sa will, sai kuma ka zo ka haɗa da have. Ka tabbata dai have yana cikin lamarin. Ka sa have, sai kuma ka zo ka sa V3. Idan ka sa V3, ka riga ka gama. Sauran za ka iya sa duk wani abun da kake so ka faɗa a cikin jimlar. Amma a cikin jimlar kan ka tabbata ka sa waɗannan guda ukun nan: subject, will, have da kuma V3. Suna da matuƙar amfani. Idan ka sa su haka, shikenan, jimlar ta koma future perfect tense. Sannan ka sani ana iya samun abubuwa a tsakani, amma dai in ka tabbata a cikin jimlar ka akwai waɗannan, shikenan. Kuma za ka iya caccanza, za a iya caccanza wuraren subject ɗin nan da caccanza wurare, amma babu matsala muddin ka riƙe wannan, ka riƙe in dai ka ga waɗannan a ciki, shikenan. Abin da za mu yi na gaba kuma na ƙarshe ƙarƙashin future, shi ma yana da matuƙar sauƙi muddin mun tuna na present. Wannan shine future perfect continuous tense. To, bari mu fara da present perfect continuous tense. Daga nan sai shi ma mu juya shi zuwa future perfect continuous tense ɗin nan. Yadda abun yake shine kamar haka: I have been waiting for you. Ma'ana, na kasance ina ta jiranka. Yaushe abun? Yanzu. Ma'ana, ina ta jiranka fa. Sai in ce since morning. Bari in ce since morning, ma'ana tun safiya. Idan na ce ina jiranka tun safiya, ma'ana ina da jiranka tun safiya, ya nuna yanzu ne ka zo nake gaya maka, ai ina da jiranka tun safiya. Wannan yana matsayin present perfect continuous tense. A wurin past mun zo nan muka ce idan kana so ka ce a past ne abin ya faru, kawai ka sa had a nan, sai ka ce I had been waiting for you since morning. Ma'ana, ai na yi ta jiranka na tsawon misali tun safiya na yi ta jiranka, amma duka kana ba da labari. Kamar misali ka ce jiya ina ta jiranka, ko kuma na yi ta jiranka tun safiya baka zo ba, me ya faru ne? Kana gaya masa abin da ya faru jiya. A wannan wuri yanzu had kenan, da have kuma muka ce yanzu ne ka same shi, kake ya same ya iso ka, misali ya zo ya same ka, sai kake ce mishi ai na ta jiran ka tun safiya baka zo ba. I have been waiting for you since morning. Ai tun safiya nake ta jiran ka, me yasa baka zo ba? Ka bar ni ina ta jira. Za ka yi aiki da wannan haka a matsayin present. Domin ka mai da abun nan ya koma misali, kafin ma in kai ga nan, wannan I muke sawa a nan, shi yasa muke ta aiki da have. Idan na sa he ne a nan, have ba zai yi aiki ba, dole in canza shi in komar da shi has. Misali, he has been waiting for you since morning. Ai yana ta jiran ka tun safiya, ina ka je ne, ko kuma me yasa baka zo ba? A yanzu ake maganan kenan. Kamar ka ce yana ta jiran ka tun safiya, me yasa baka je ba? Shine za mu yi aiki da wannan he has been waiting for you. Me yasa na sa has? Domin third person singular, mun yi bayani, mun maimaita, mun sha faɗa, yana aiki ne da has. To, idan na so na juya wannan ya koma a misali ya koma a matsayin future, misali nan muke da have, kawai abu ɗaya zan yi kamar yadda na yi wa sauran. Nan ne zan zo in samu in sa will, sai in sa will, sai in ce I, bari in gyara will ɗin nan, sai in ce I will have been waiting for you. I will have been waiting for you. Goben zai zama na yi ta jiranka tun safiya. Ma'ana, gobe ƙarfe 10 zan zo, sai ka ce a ƙarfe 10 kan ya yi latti sosai, ai zai zama na yi ta jiranka tun safiya kenan. Cewanka na yi ta jiranka tun safiya, ba fa yanzu ne ka jira ba, a'a, zai kasance ka yi ta jiransa tun safiya. Zai kasance ka yi ta jiransa tun safiya. Bai farun ba, zai faru ne.
Sannan wannan wuri, ko da he ne a wurin, abin da za ka yi amfani da shi kenan, baka buƙatan ka canja wannan ya koma has. To don haka ashe yanzu mun gane. Domin mu aiki da kalma da take da have, ba mu buƙatar mai da ita ta koma has idan mun yi aiki da will. Wannan shine future perfect tense. Fassarar shine zai zama ko zai kasance yana ta jiranka tun safiya. Da haka za ka iya rubuta cewa zai kasance ka yi ta tuƙi kenan, sai ka ce I will, sai ka ce have, sai ka sa been, misali, okay, sai been, sai ka ce I have been driving, ma'ana na yi ta tuƙi for, sorry, na yi ta tuƙi, sai mu ce for 3 hours, ma'ana zai zama na yi ta tuƙi na awa 4 kenan. Misali, ai sai gobe, misali in ka tashi wurin kilomita, ka ce kana so ka je Kaduna, sai a ce maka ai Kaduna kilomita 200 ne ai. Sai ka ce, "Oh, to yanzu gobe nan ina tashi daga wannan garin zuwa Kaduna kenan fa, in na iso zai zama, ma'ana war haka zai zama ina ta tuƙi kusan awa 4 kenan, ban awa 3 kenan ban iso wurin ba. Dama awa 4 ne, sai aka ce to ƙarfe 12 zai zama na yi awa 3 kenan ina tuƙi amma ban iso ba. To zai zama a gaba kake ta maganan nan. Wannan shine future perfect continuous tense. Yana aiki sosai. Abinda za ka lura wurin future perfect continuous, ka dubi subject, ma'ana structure kenan yanzu baka. Ka dubi subject. In ka dubi subject ɗaya, sai ka tabbata akwai will, ma'ana a haɗa da will. Bayan mun samu a will, sai kuma mu duba have, mu tabbata have ne ba has ba, mu sa have. Bayan mun samu have, sannan mu zo mu ƙare da been, ko kuma mu haɗa da been. Bayan mun samu been, sai kuma mu zo mu samu V4. V4, kamar yadda nake faɗa, wani zaka samu ya kira shi da V5. To in ka haɗa waɗannan, ka samu future perfect continuous. So wannan ba shi da bambanci da past perfect continuous, kawai past perfect nan had ne kuma ba su da will. Haka present ma will ne kawai, bai shi daga nan. Idan kai haka, sai mu ce yanzu ka haɗa ko kuma ka kammala komai akan tenses. Yanzu zan ce maka congratulations, yanzu you had become ko ce you have become master in tenses, ma'ana yanzu kai master ne akan tenses muddin ka riƙe wannan. To kada ka manta, za ka iya samun wani ƙari a cikin waɗannan wurare. Za a iya ƙara maka wani abu. Misali, za a ce he has been always looking for you, ma'ana kullum shi aikinsa, ma'ana ya kasance yana ta neman ka. Duka za a iya ƙara waɗannan, za a iya sa abubuwa da yawa. Don haka in ka je examples, kai dai ka dubi irin waɗannan abubuwan mun nan. In ka samu sun shiga, sun cika, ko da akwai wani abu a nan ko nan ko nan, kada ka damu. Kuma ko da ka samu shirin ba haka ba, misali an ɗauko wannan an sa a nan, an ɗauko wannan an sa a nan, kada ka damu. Muddin ka gansu, ka tabbata, ko kuma daga ka gansu kawai ka san ka samu future perfect continuous tense. Idan ka fahimci wannan darasi da kyau, ka je ka yi exercise guda 50, ma'ana ka nemo sentence waɗanda suke ƙarƙashin future perfect continuous tense guda 50, ka tura mana a WhatsApp. Sannan kuma idan har kana gane darussan nan ko kuma ka ji daɗi wannan darasi, to ka gaya min a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Idan ko kana da tambaya ko kuma tsokaci akan wannan darasi ko kuma wani wuri a cikin darussan da muka yi a baya, kana iya sa mana su a comment section ƙarƙashin wannan darasi. So wannan shine dai bayani akan tenses. Yanzu kana iya komawa baya ka maimaita wannan darasi ko kuma ka ƙara fahimtar wannan darasi da kyau. To a darasi na gaba za mu yi summary, ma'ana za mu ba da jimloli da yawa waɗanda suke bayani akan tenses daga present har zuwa future ɗin a haɗe. Sannan kuma za mu nuna maka yadda za ka yi tambayoyi ta amfani, ko kuma za ka yi tambaya ta amfani da kowane tense. Sannan kuma yadda za ka ba da negative sentence, ma'ana ka ce a'a da kowane tense ɗin da muka bayar ɗin nan.
Idan har ka fahimci wannan darasi, kuma zuwa yanzu ka koyi abu da yawa a cikin Turanci, kuma ka ji har kaman ka bamu gudunmawa ta musamman, so za ka iya yin haka ta hanyoyi da yawa. Wasu daga ciki, za ka iya yi mana liking, kai sharing, kai commenting, sannan kai subscribing, kuma ka buɗe notification domin samun wasu darussan a gaba. Kuma kana iya joining a YouTube channel namu ta hanyar alamar join kusa da subscribe button. Idan kai hakan, za ka samu wasu darussa da aka ware wa iya members na YouTube channel namu. Sannan kuma za ka iya recommending YouTube channel namu ga wasu, mana kana iya cewa wasu yadda inda za su ka nuna musu inda su koyi Turanci ta amfani da YouTube channel namu. Hakan ba ƙaramin taimakawa wurin bunƙasa channel namu zai yi ba. Hakan sai mu ce mun gode sosai. Sannan kuma idan kana da bukata, kana iya join WhatsApp group namu ta amfani da wannan number 081 28 14 18 16. Zuwa matakin da muke, muna mai matuƙar baka shawaran kai join WhatsApp group namu domin samun exercise da yawa, domin ka ƙara gogewa. Sannan kuma ka iya joining live classes da muke yi na practice. So ka yi ƙoƙari kai joining, hakan ba ƙaramin taimakawa ƙara saurin koyon Turancin ka zai yi ba. Za ka yi amfani da wannan namba. Sannan idan kana buƙatar abun karatu, ma na ɗan littafi wanda ya ƙunshi duk abubuwan da muka koyar daga first step har zuwa second step ɗin nan, kana iya yi mana magana dai ta WhatsApp ɗin ta amfani da wannan namba. Sai mun haɗu a darasi na gaba, inda za mu ƙara bita ko kuma mu ƙara tattaɓa wasu ƙananan ƙananan abubuwa a cikin tenses ɗin da muka koya. Amma yanzu mun gama bayanin komai akan tenses. Mun gode sosai. Kada ku manta, Ma'anin Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi.